والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Wisal TV, a shirinmu na Zuriya ta Gari, nake muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kullum a wannan shiri namu mukan tattauna akan hanyoyi da malaman tarbiyya suka yi bayani, wato waɗanda za su kai mu ga samar da zuriya ta gari. A shirin da ya gabata mun tattauna akan wato hanyoyi masu muhimmanci yadda mutum zai haɗa alaƙar wato zuciyar yaronsa da tunaninsa, ya haɗa shi da wato addinin Musulunci, wato ya haɗa alaƙar shi da Ubangijin shi ta hanyar ibada, sallah da karatun Alkur'ani, wanda mun bayani manzon Allah sallam ya yi umarni da cewa waliyan yara su umarce su da su yi sallah tun suna shekara 7. Daga nan idan suka kai shekara 10 ba su yi ba, ba su saba ba har yanzu shekara 3, to wannan za su iya dukan su domin su tsayu akan sallah kafin balaga ta zo musu, sannan a raba tsakanin su a wajen bacci. Wannan shiryawa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yadda ya kamata a yi ta'amuli da yaro. Don haka yanda za ka haɗa yaronka da alakan shi da Ubangijin shi, da ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zama mashi abin koyi a komai a rayuwar shi, haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matayen shi da Ahlul Baiti da kuma sauran bayan Allah salihai waɗanda suka gabatar da gudunmuwa ga addinin Musulunci. A wannan shiri namu na yau za mu tattauna a wata sabuwar rayuwa ga yaro. Rayuwa ce wadda take cike da mashakil, wato da matsaloli. Rayuwa ce wadda take ɗauke da wato rikice-rikice kala-kala, amma rayuwa ce kuma wadda take mai daɗi idan aka ci nasara aka yi ƙoƙarin magance wato matsalolinta. Wato marhala, wato lokaci daga shekara 11 har zuwa 21, malaman tarbiyya sukan ce wannan marhalar marhalatul murahaka, wato da Hausa muna iya cewa tashin balaga, wato lokacin da yaro yake fara tasowa yana gab ya kai wato ya balaga, ya zama mukallafi wanda aka ɗorawa wato ayyuka wanda za a dinga mashi hisabi akan duk wani abu da ya yi na halas ko kuma na haram. Amma za mu yi magana ta fuskan tarbiyya, mu ji wani irin rayuwa yaro yake shiga a cikin wannan lokaci, ya ya kamata iyaye su yi mu'amala da shi. Shin hanyoyin da muke bi wajen mu'amala da yaro a wannan lokaci hanyoyi ne waɗanda yake sun dace? Ko za mu iya samun yaro ingantacce wanda ba fanɗararre ba a idan muka bi hanyoyin da muke bi? Me hanyoyin da malaman tarbiyya suka shata suka zana wurin ta'amuli da irin yaron da yake a cikin wannan lokaci na tashin balaga ko yarinya da take a cikin irin wannan lokaci? Farko, kamar yadda muka ambata, shekaru ne waɗanda malamai sukan ƙirga su tun daga shekara 11 har zuwa 21. Sun raba su kuma kashi uku. Akwai shekara wato 11 har zuwa 14, akwai shekara 14 har zuwa 18, sannan akwai shekara 18 har zuwa 21. Wa'annan matakai ne na wato tashin balaga. Kowane mataki daga cikin wannan yana da wata ɗabi'a tashi da yaro yake canzawa daga wani hali zuwa wani hali, haka yarinya, amma ƙarshe dai duk ana ce musu wato lokaci na tashin balaga. Wannan shine lokacin da za mu iya cewa ita wa'annan shekaru da muka ambata Shekaru ne waɗanda da yawa wajen yara sukan kasu kashi uku. Ko dai a samu wato tashin balaga wanda yake lafiyayye, ba wata matsala, yaro ya gama waɗannan shekarun gaba ɗaya ba wata matsala, salim alim, yana tarbiyyar shi ingantacciya, ba wani tashin hankali, ba rikici. Na biyu, ya kasance wato ya zare daga society da al'umman da yake, wato shi ya zama shi kadai, mu'amalar shi shi kadai, yana ganin kowa bai fahimta shi, shi kadai yake al'amarin shi, kowa ya kasa gane shi, don haka ba ruwan shi da kowa. Kashi na uku, akwai wanda take zo musu da wasu ɗabi'u munana waɗanda yake na udwaniya, wato ɗabi'u waɗanda suke na cutar da waninsu. Don haka su yi zagi, su yi duka, su dinga dukan yara, su yi sata, su yi kaza, wanda su zama 'yan daba, su zama 'yan kaza, wal iyazu billah. Wa'annan su ne galibi kashe-kashe guda uku wa'anda malamai suke faɗa wanda yara ake iya wato raba yara a cikin wannan shekaru. Ya kamata mahaifi ya sani, mahaifiya ta sani cewa yanzu nan aiki yake ja wajen tarbiyya da yaro. Wannan ita ce mafi wahala a cikin shekarun yaro. Daga lokacin da yaro ya kai shekara 11 har izuwa ya kai shekara 21, marhala ce, wato mataki ne mai hatsari wanda dole sai mun kula da shi, sai mun ba shi kulawa ta musamman. Malaman tarbiyya suna cewa duk yaron da ya samu ko yarinyar da ta samu ta tsira ta fita cikin waɗannan shekarun salin alin, wato lafiya kalau da tarbiyyanta da addininta da tarbiyyar shi da addinin shi, to ba ƙaramin nasara aka samu ba, a gode wa Allah. Amma kuma duk yaron da ya fanɗare a cikin wannan shekarun, to kuma ta shi sai Allah. Allah subhanahu ta'ala ya yi mana maganin abin da ba ma iya kanmu. A wannan shekaru, kamar yadda muka ambata, suna da muhimmanci sosai a rayuwa. Kafin mu je ko'ina, ya kamata mu sani cewa yaro a wannan lokaci, daga wayannan shekarun, musamman shekarun tsakiya, muryan shi takan fara budewa, ya fara jin cewa yana da wasu sufofi na maza, wato wanda yake namiji cikakke. A lokacin ne zai fara ganin jikin shi ya fara canzawa, gashi zai fara fito mashi a wasu wurare a jikin shi wanda bai saba gani ba. A lokacin yake jin cewa yana da wasu wato khasa'is, yana da wasu abubuwa da yake ɓanta da su wanda da a yarantar shi bai san da su ba. A wannan lokaci yakan shiga cikin wani rikici a cikin zuciyar shi. Farko shi na ganin cewa shi fa ya fara cimma mataki na a ce mashi mutum namiji cikakke. A cikin zuciyar shi haka yake gani. Kuma yara ba za su yadda ya yi wasa da su a matsayin yaro ba don ya girme musu. Kuma shi ma baya so, da yana ganin cewa yana sama da su. Kuma a wannan lokacin ne za ka ga iyaye su kuma suna ganin shi yaro, domin yana so yana cewa shi ya fara shiga marhala ta iyaye. To don haka shi baya nan, yara ba su yadda da shi ba, manya ba su yadda da shi ba. Yara ba su yadda yana cikin su ba saboda ya wuce shekarunsu, manya ba su yadda ba saboda bai kai shekarunsu ba. Kun ga wannan matsala ce, muna ganin ta kamar karama, amma a cikin zuciyar yaro tana da girma. Rikici ne yake samu mai tsanani, kamar yadda malaman tarbiyya suke cewa, a cikin zuciyar shi. Haka yana cikin tunanin ya kamata a ce yanzu ya zama independent, wato ya zama ya dogara ga kan shi fiye da komai, wato ba da alaka da kowa, saboda yana ganin ya kai mutum. Kuma a lokaci ɗaya na jin cewa mahaifan shi, musamman mahaifi da mahaifiya, bayan da za a iya wadatu daga barin su, saboda su ne wajen da yake samun wato aminci da natsuwa a wajensu. To da haka kun ga a wannan lokaci yana cikin rikici, ga canje-canje na jiki wanda yana ganin su bai saba da ganin su ba. Kila har idan abu ya kai shekara 13, 14, yakan iya kwanta ya tashi ya ga ya yi mafarki wanda wannan maniyin bai saba ganin irin wannan ruwan ya fito a gaban shi ba. A haka yarinya ita ma za ta shiga cikin wani hali wanda yake hali ne abun jin kunya da kamewa waje ɗaya a wajenta. Farko ta ga cewa ƙirjinta ya fara fitowa, Ita ma gashi ya fara fito mata a wasu wurare da bata saba gani ba. Ta fara yin jini, wanda za ta ji kunya mai tsanani akan ta yi bayanin me take samu a jikinta. Kuma a cikin wannan marhalan ne, a cikin wannan matakin ne Allah su ta'ala yake buɗa wato gaɓanta, musamman kwankwasanta, domin ta fara zama wato mace wadda za a iya tarawa da ita har za ta iya ɗaukan ciki. Don haka da yawa yarinya a wannan shekarun takan kai kukan cewa tana jin ciwon baya ko ciwon Kwankwaso ko riƙewan baya. Za a sami tana da yawan kasala. Shi ma yaro haka a wannan lokacin, rashin saboda damuwan da ke cikin zuciyar shi ta haifar mashi rashin kuzari. Don haka kullum na cikin kasala, musamman ya mace. Malaman tarbiyya suna cewa ana yin wani wato aiki na buɗe gabanta da ƙasusuwanta wanda ke sa ko da yaushe za ta ji kasala. Tare da idan aka ƙara da wannan al'adar da take zo mata, wata zo mata da rashin lafiya, wata zo mata da kasala a jiki, wata zo ta fitar mata da ƙuraje a fuska, abubuwa kala-kala da suke sa ta cikin damuwa. Rashin sanin wannan yakan ja mahaifa a irin wannan shekarun da suke bukatan a taririye su, a jawo su a jika, domin a nuna musu cewa ga halin da kuke ciki, a nuna musu nauye-nauyen da ke kansu, a nuna musu cewa sun fara shiga gonan manya, sun fara girma. Sai lokaci ne za a yawaita faɗa da zagi da tsawa: gafara nan, ke kullum kwanci, ke kullum kan gado, baki da amfani, wanda da ba haka take ba. Baka da amfani, zagi, ta cika bani wuri, ka cika baƙi cikin damuwa kullum, ka ki sake, wato ka je ka kashe kanka, kai baka irin wa'annan kalmomi wa'anda yaro shi bai san ya aka yi damuwan ta zo mashi ba, shi kanshi bai san ya aka yi wannan kasalan ta zo mashi ba, bai san ya aka yake jin wannan ciwon a jikin shi ba, ko take jin wannan ciwon a jikinta. Amma ko mahaifiya lokacin take zaginta, lokacin take koranta, lokacin take tsawata mata. Yar uwa, mahaifiya, baba, idan ka kori yaronka a wannan lokaci, idan kika kori yarinyanki a wannan lokaci, kika nisantar da ita gare ki, wa kike ba? Wa kake ba? Za ka ba 'yan daba ne? Za ka ba 'yan wiwi? Za ka ba 'yan unguwa, samarin unguwa masu zaman banza? Shi za su zai dinga jin daɗin mu'amala da su da zama da su? Saboda mai gida bai mashi daɗi. Kenan yana buƙatar wani wuri da zai samu natsuwa, zai samu inda ake girmama shi, ana ganin babba ne. Don haka idan ya je cikin samari abokan shi 'yan daba waɗanda suke 'yan unguwa, shine leader ko shine shugaba, yi kaza, kai so mana kaza, a tsaran shi sun ba shi. Don haka mu tafi yawo, yana ba da umarni a yi kaza, mu je wajen wasa, mu je kaza amusement park, mu je unguwa kaza, mu je kaza. Suna yin abubuwan suna dariya da raha, baya jin damuwa saboda su suna fahimtar juna, suna fahimtar abin da suke buƙata, shekarun su ɗaya, tsara ne. Amma in ya dawo gida sai takura. Ina kake tsammanin yake fi son ya zauna? Inda wa'annan suke, saboda gida ba daɗi, ba a fahimce shi ba. Haka ita ma yarinya lokacin da take cikin wannan mu'amala, lokacin kuma atifa, wato tunaninta na son ƙauna da kuma ya kasance tana da alaƙa da wani jinsi ba nata ba, wato namiji, lokacin yake fara zuwa. Lokacin da kike tirsasa mata, kike tsawata mata, tana Allah Allah idan ta fita makaranta duk namijin da ta gani ta kalle shi, har ta samu wanda zai mata magana ya ce tana da kyau, yana son ta, ta burge shi. Wannan maganan kawai za ta mata tasiri, ta ɗan fare a zuciyanta. Dama ana damunta a gida a ɓoye, za ta dinga ɗaukan wayanki tun kafin a saya mata waya, wanda za ta dinga waya da shi a ɓoye, ko kuma ta dinga bin hanyar da yake domin kawai ta gan shi. Haka abu ya fara yi a zuciyanta har ta ratayu da shi, saboda nan ne take samun masdar na raha, inda za ta samu natsuwa. Yanzu nan take samun natsuwa da jin daɗi da aminci wajen shi. Balle har abu ya nisa yana cewa ai ita shi ita ce tunanin shi, in ba ita ba sai rijiya, komai. Shikenan sai ta ji cewa kawai ba ta da wani wanda take samun am da aman da natsuwa da kwanciyar hankali sai a wurin shi. Kenan me ya ja wannan? Yanda muka yi mu'amala da wannan wato shekaru na yaro shi ya jawo har ya rikide ya zama abin da ya zama. Daga baya kuma mu nemi mu taryo shi ba za mu iya ba. Mu koma akan magana akan marhala ta murahaka. Da haka ɗan uwa, yar uwa, kin ji hatsarin da muhimmancin wa'annan shekarun a yaro da abin da suke haifarwa a ciki, wato cikin wa'annan shekarun abin da suke haifarwa na wato shirya ko kuma karkacewa. To don haka yanzu ya rage a wurinmu Matakan da za mu ɗauka wajen mu'amala da shi irin wannan yaron da yake cikin wannan hali. Manya-manyan sifofi waɗanda yaro yake zama ko yarinya suke fuskanta ko suke siffantuwa da su a cikin wannan shekaru. Farko akwai jin kunya da noƙiya, wato komawa gefe da makalewa gefe, wato ba sa musharaka, ba sa mu'amala, ba sa sharing ɗin mutanen da suke tare da su wajen yin abubuwa. Suna son kowane cikinsu yana saye abin shi, rayuwar shi kaɗai, saboda abu ne na kunya. Ga jini, ga kirjinta ya fara fitowa, ga kaza, balle a ce ta kai tunanin ta sa rigar nono, brassiere, ta shiga, duk abin ya dame ta. Don haka wannan za ka ga da ita da yaron kowa ya koma shi kaɗai yake abin shi, musamman idan gida gaba ɗaya ƙannen shi ne, ko kuma akwai ƙanne akwai yayye, amma yayyen suna rena shi, aike har yanzu, je kai kaza, yi mun kaza, gafara nan, an aike ka baka je ba, ya mangaje shi ne, ya dake shi, zai shiga cikin damuwa. Da haka zai dinga nisanta kowa saboda yana ganin kowa baya fahimtar shi. Sifa ta biyu, suna da saurin fushi a cikin wannan shekaru. Suna da saurin fushi, wanda galibi shi namiji idan ya yi fushi zai yi surah, zai buɗe baki, zai yi zagi, zai yi abubuwan da ba su dace ba. Ita kuma za ta yi fushi ta koma ta shiga cikin kuncin rayuwa, ta koma ta yi ta kuka tsakaninta, ita ya mace kenan. Wannan sifa ce a abubuwa na biyu kenan da suke faruwa wato da yaro a cikin wa'annan shekaru. Yana daga cikin abubuwan da suke faruwa da shi a sulukul muz'ij, yin ɗabi'u wato waɗanda suke masu iz'aji. Za ka same ta kamar yadda muka ambata, tana saurin fushi, tana da saurin faɗa, tana da saurin ayi kaza ba za a yi ba, ba zan yi kaza ba, na haƙi na tashi. Ko kuma ɗabi'unta ta fita ta je ta daɗe a waje, ta haɗa wata ƙawarta ta tsaya tana fira, tana ganin ita tana da huriya, tana da 'yancin da za ta tsaya ta yi abin da ta ga dama. A can wajen ƙawayenta tana nuna musu ana ganin ta girma, don haka tana da 'yanci da za ta yi magana. Tana nan kuma za a zo a mangaje ta, ke an aike ki kin tsaya nan, an sa ta cikin damuwa. Don haka za ta zama tana yin ɗabi'u waɗanda suke suna iz'aji, suna rikita iyaye, suna ɓata wa iyaye rai. Shi ma haka yaro zai dinga wasu ɗabi'u waɗanda yana buge yara in ya fita a waje, ya buge kwanoni in ya shigo, domin ya tabbatar da cewa akwai shi, shi yana nan kuma yana da matsayin shi, shi ma ya zama namiji. Ɗaya cikin ɗabi'un da suke yi a irin wa'annan shekaru. Yana cikin ɗabi'u waɗanda suke yi kuma a wa'annan shekarun, wato ƙoƙarin tabbatar da ra'ayin shi. Duk abin da aka ce zai ce lalle lalle shi sai ra'ayin shi, sai abin da yi. Don haka sai dai gidan ya watse in duk duniya. Don haka yaro za a iya cewa gida za a tafi ziyara gaba ɗaya, ce shi bai tashi tafiya ziyara ba, shi kaɗai, sai dai a bashi shi kaɗai a gida, ko kwana 2 za a yi, kwana 3, ya yadda ya zauna yana cikin jin yunwa, ya ɗauki wannan matakin, wanda mataki ne mai wahala a wajen shi, amma saboda tabbatar da manufan shi, shi yana ganin sai ya tabbatar da 'yancin shi a gida, don haka dole ya dinga irin wannan mu'amala. Haka a cikin sifofin da wato suke sifantuwa da shi a irin wannan, wato a irin wa'annan shekaru, suna siffantuwa da son wato rikici, son a yi faɗa. Wato ko da yaushe ɗabi'unsu shine shirye suke, ko da da mahaifi ne wani lokaci, ko da mahaifiya, idan musamman idan ya samu wannan ta ukun kashi na uku da muka ce udwaniya, ko da da mahaifi ne ko da da mahaifiya su yi rikici, balle kanne, balle mutanen unguwa. Yana shirye ko da yaushe duk faɗan da za a yi, duk rikicin da za a yi, duk bala'in da za a yi, a yi domin ya tabbatar da shi cewa yana nan, ko kuma ya nuna cewa shi ra'ayin shi za a bi, yana ƙoƙarin ya bi. Wannan su ne mafi yawan ɗabi'u waɗanda murahiƙai suke fama da su, waɗanda kuma dole ne a warware su. Idan ba haka ba za su iya kai su wato wata marhala wadda take wani mataki wanda yake mai hatsari, wanda ba za a iya taro su ba. Idan muka fara yanzu misali da ɗabi'an shi ta farko, wato waɗanda ɗabi'un da suke nunawa na farko waɗanda muka yi bayani a kansu, wato ɗabi'an khajal, kunya da kuma intiwa'iyya, wato ya kasance ya keɓantu da kanshi, shi kaɗai baya mu'amala da kowa. Ya za a yi mahaifiya ta fahimci wannan ko mahaifi? Farko kafin mu zo akan maganin waɗannan matsalolin, dole ne mahaifi Mahaifiya, ku fahimci ɗabi'an irin halin da yaron ku yake ciki, cewa ya kai wasu shekaru wanda shi ba ƙaramin yaro ba ne, ya wuce lokacin da za a ce a ɗauka kai mashi duka, ko kuma ka dinga zagin shi, ko ka dinga gaya mashi maganganu. Murahik idan ya zo da wannan matakin na uku da muka ambata, shine mataki wanda yake wato da ɗabi'a ta wato cutar da kowa a gaban shi, ya bangaji kowa, ya cutar da kowa, ba wadda take musalima ba, ba murahaka wadda take an yi ta salin alin ba. Idan ya zo da wannan ɗabi'an, to wani lokaci za a ga yayan shi, idan ban ce mahaifi wajen wasu, idan ya dake shi zai yi ƙoƙarin ya rama, ko kuma yana jin cewa a zuciyar shi zai rama, sai dai kawai environment yana hana shi cewa ya rama dukan da aka mashi, amma shirye yake a zuciyar shi duka ya shirya akan ya ɗauki matakin duk abin da aka mashi ma ya mai da martani. To sanin wannan ɗabi'an da yaro yake ciki muhimmi ne sosai ga iyaye wajen mu'amalar shi. Ana nuna mun lokaci yayi, ina ganin a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri namu. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu kuma ya ba mu zuri'a ingantacciya kuma ta gari. A dakace mu a shiri na gaba domin mu ɗora daga inda muka dasa, mu dasa daga inda muka kwana a bayananmu akan mu'amala da wato yaron da yake a cikin shekaru na tashin balaga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.